Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ‘yan uwa, a yau insha Allahu za mu tattauna akan wata mas'ala muhimmiya wanda da yawa za ka ji mata sukan yi tambaya saboda tana damunsu, kuma za ka ga da yawa ma wani lokacin in tambayar ta zo sai an yi ta maimaita ta, ya kaza yake? Yasa sai muka ga tana da mahimmancin mu kalle ta don mu faɗakar da junanmu a kanta. Mas'alar shi ne karanta Alƙur'ani ko ambaton Allah ko hadisi ko fiƙihu da duk abin da ya shafi wannan guri ga mace mai al'ada. Shin mace mai al'ada za ta karanta Ƙur'ani ko ba za ta karanta ba? Karatu da baki. Shin mace mai al'ada za ta ringa, misali in za ta shiga banɗaki za ta yi addu'a, za ta ce alhamdulillah, za ta yi azkar? To mu ɗauki abin gaɓa-gaɓa. Gaɓar farko shine karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga mace mai al'ada, da kuma karatun fiƙihu da kuma azkar. Ta kabbarbari, Allahu akbar, walhamdulillah, wala ilaha illallah, la haula wala quwwata illa billah. Haka addu'a. Misali ta ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ko kuma lokacin da za ta shiga ban ɗaki ta ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ko in ta fito ta ce ghufranak. Ko za ta fita daga gida, ko za ta saka kaya, ko za ta cire, ya halatta ta yi addu'a ko bai halatta ba? A nan gurin waɗannan abubuwan duka da na lissafo, malamai suka ce ya halatta duka mace ta yi su. Ya halatta mace ta yi ta ambatan Allah tana al'ada, ya halatta ta biya hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya halatta ta biya littattafan fiqhu, ya halatta ta yi azkar. Ta tashi da safe, azkar ɗin safiya ya halatta ta yi, babu laifi. Ya halatta ta yi addu'a, ya halatta in ta ji wani ya yi addu'a ta ce amin. Dalili kuwa shine Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana kwance akan cinyarta kuma yana karanta Alƙur'ani. Kaga lokacin da yake karanta Alƙur'ani tana ji. Ta ce kenan ya nuna babu laifi wa'yancan abubuwan ita ma duka za ta iya yi. Hadisi na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, hadisin Ummu Atiyya, yake cewa idan za ku je sallar Idi, ya ce ku fito da awatiq, ‘yan mata, ku fita da su, ku fita da su su je su sallaci sallar Idi. Wal huyyud, da masu al'ada su ma su fita su je sallar Idi. Yace yashhadna alkhaira, dan su je su ziyarci, su shaida a yi da su wannan alkhairin na wannan masallacin Idi. Yace wa da'watul muslimin, da addu'an musulmi. Sannan sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ya'tazil al-huyyud al-musalla, amma masu al'ada su ƙaurace ma gurin yin sallah. Da wannan ne sai malamai suka fahimci in dai har za ta zo gurin ziyartar alkhairin da ake, in liman ya addu'a babu laifi ita ma ta ce amin. Mun sani cewa mutumin da ya fito daga gida ya tafi masallaci yana tafe yana yin azkar ne, kenan za ta iya yi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a fito da su, su zo su shaida alkhairin da ike masallacin Idi, su zo a yi duk abin da ake yi a masallacin Idi da su, babu laifi. Da wannan ne dogaro da waɗannan hadisai guda biyu, malamai suka ce babu laifi ga mace mai al'ada ta yi ambatan Allah, babu laifi ta yi addu'o'i, babu laifi ta yi azkar, babu laifi in mai addu'a ya addu'a ta ce amin, babu laifi ta karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Babu laifi ta karanta fiqhu. Wannan dukkaninsu an ba ta dama, halal ne, za ta iya yi. Gaba ta biyu shine karanta Alƙur'ani. Akwai bambanci karanta Ƙur'ani da malamai suka ware, suka ce ya danganta. In ma dai ya zamto karanta Alƙur'anin ta za ta karanta ne a cikin zuciyarta ba tare da bakinta ya motsa ba. In ma dai ya kasance tafakkuri za ta ringa, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki a Ƙur'ani yake ta nanata mana gurare daban-daban yin tafakkuri a cikin Alƙur'ani ko ayoyin Allah. Yace: "Afala yatadabbaruna alqur'an am ala qulubin aqfaluha? Afala yatadabbaruna alqur'an walau kana min indi ghayri Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira." Idan Allah ya yi umarni da mutum ya zauna ya yi ta tuntuntuni cikin ayoyin Allah. To mace mai al'ada, gaba ta farko shine in ma dai ta ɗau Ƙur'ani a zuciyarta ta yi ta karantawa ba tare da bakinta ya motsa ba, ko kuma ta karanta Alƙur'ani bakinta yana motsi. Idan abu ne guda biyu. Abu na farko shine matan da take al'ada ta karanta Ƙur'ani, misali a ajiye Ƙur'ani a gabanta, wani ya ɗauko ya ajiye mata, a buɗe mata inda take so, ta ringa kalla tana karantawa a zuci ba tare da bakinta ya motsa ba, ko kuma daman ta haddace, ta ringa tintintinin shi a zuci tana karantawa ba tare da bakinta ya yi motsi ba. Wannan bittifaqil ulama suka ce babu laifi, ba a hana ta ba. Idan dai har aka ajiye Ƙur'ani a gabanta, aka buɗe mata inda take so ta ringa karantawa, ko kuma a'a, daman ta haddace shi a cikin ƙwaƙwalwarta sai ta ringa karantawa, wannan babu laifi, tunda abin da dama ake magana karanta shi da harshenta. To ita yanzu bata karanta shi da harshenta ba, a cikin zuciyarta ne. Wannan ko da tana al'ada babu laifi idan ta yi a wannan, bata ɗebi zunubi ba. Gaba ta biyu shine matar da take al'ada sai take karanta Alƙur'ani da harshenta take karantawa. A nan gurin jamhurul ulama, mafiya yawa daga cikin malamai, suka ce baya halatta, baya halatta mace ta karanta Alƙur'ani da leɓanta kamar yadda ta saba karantawa ma dama tana al'ada. Sai wannan mamnu'i ne kuma ghairu ja'iz, an hana ta kuma baya halatta. Wannan shine ra'ayin mafiya yawan malamai. Sai dai wasu daga cikin malamai kamar Imam Bukhari, kamar Ibn Jarir Tabari, kamar Ibn al-Munzir, suna ganin cewa mace idan ta karanta Ƙur'ani tana al'ada babu laifi. Wanda da yawa, mafiya yawa maganar da muka sani cewa an hana mace karatun Ƙur'ani in tana al'ada. Amma akwai wasu daga cikin malamai kamar Imam Shafi'i, tsohuwar maganar da baya halatta ta karanta, sai kuma ya sake sabuwa ya ce za ta iya karantawa. To a nan gurin me dalilin waɗanda suka ce za ta iya karantawa duk da tana al'ada? Sai dalilinsu na farko shine aqliyan. In an ce aqliyan shine dalili na hankali. Me dalilin? Suka ce lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nan a raye, mata suna al'ada kuma suna buƙatuwar karanta Alƙur'ani. To da a ce karanta Ƙur'anin haramun ne, da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ce kada mace mai al'ada ta yi ta karanta Ƙur'ani. Kamar yadda ya ce kada mace mai al'ada ta yi azumi, kar ta yi sallah. Suka ce matsayin Ƙur'ani bai kasa da wa'yancan ba, amma sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiru akan Ƙur'ani, sai magana akan sallah da azumi. Suka ce ku jibi masallacin Idi in an je, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masu al'ada su ƙaurace wa gurin sallah. To da kuwa a ce karanta Alƙur'ani Haramun ne ga mai al'ada, da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi bayani. Wannan shine abin da malamai suke kira dalilul aqali, dalili ne na hankali cewa da kaza kaza ne da an yi kaza. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama dab da zai bar duniya a hajjinsa ta ban kwana, ya rage kwanaki ko wata 2 da wani abu ya bar duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin watan Zulhijja ya ce, duk abin da aka aiko ni da shi na isar, Allah ka shaida. Ce to da kuwa in karanta Alƙur'ani ga mai al'ada shi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce mai al'ada ba za ta karanta Alƙur'ani ba. Dalili na biyu suka ce hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mai janaba da mai al'ada ba kar su karanta komai daga cikin Alƙur'ani, ta ce hadisi ne da'ifi, bai inganta ba, wanda kuma wannan hadisin shine dalili, shine hujja na magana farko da suka ce mace mai al'ada ba za ta karanta Alƙur'ani ba. Sai suka ce to hadisin da'ifi ne, tunda hadisin da'ifi ne to ba za mu kafa hujja da shi ba. Kuma waɗanda kuka ce haramun ne ba zai zame muku dalili a wurinku ba. Tunda haka ne, yanzu muna da maganganu guda biyu cewa mace mai al'ada idan dai furtawa ne ta rera Ƙur'ani, mafiya yawan malamai sun ce mamnu kuma ghairu ja'iz. Wasu daga cikin malamai sun ce a'a, ya halatta ta karanta saboda dalilan da muka karanta da muka bayyana. Wace magana ce wacce muke ganin za ta fi? Kamar yadda malamai suka ce, abin da suka ce maganar da ta fi a wannan gaba, mace mai al'ada ta haƙura da karanta Ƙur'ani, ta bari sai ta yi tsarki sai ta karanta. Sai dai idan da buƙata to ba laifi na kuma in ta karanta. Me buƙatar? Misali, malama ce da take koyar da Ƙur'ani, kaga za ta yi me? Za ta biya. Misali, ɗaliba ce da take koyon Ƙur'ani, za ta yi me? Za ta biya. Misali kuma a ce a'a, ɗaliba ce za ta je jarrabawar Ƙur'ani a jami'o'in da ake Ƙur'ani ko a makarantun da ake jarrabawar Ƙur'ani, kaga in bata biya ba za ta iya faɗuwa. Suka ce to duk inda larura ta tsaga ta ratsawa wata mace tana al'ada da wata larura kuma da ake buƙatar karanta Alƙur'ani, to babu laifi a wannan gaɓar sai ta karanta. Amma idan ya zamto haka kawai ne, ta ce wannan baya halatta, ta yi haƙuri da karantawa sai ta gama al'ada sai ta karanta. Wannan gaɓoɓi ne wanda suke da matuƙar muhimmanci ga mata, wanda yake za ka iya cewa wajibi ne akan kowace ɗaiɗaikun mace ta san waɗannan abubuwan, saboda aiki ne a kanta. Ana so ma mutum ya ringa yawan karanta Ƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Alƙur'ani zai zo ranar alƙiyama mai ceto ne ga mai karanta shi. Kaga idan mace ba ta karantawa, kaga ba zai cece ta ba ranar alƙiyama. Sannan a ranar alƙiyama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za a ce wa mai karanta Ƙur'ani karanta, zai ta karantawa har ya je inda ya haddace. Sannan ya ce mu iya inda ya tsaya iya mata darajarsa a gidan aljanna. Wannan duk suna nunawa lallai mata mu dage da karanta Alƙur'ani, amma idan lokacin al'ada ya ratsa sai mu ɗan haƙura zuwa lokacin da muka gama, amma inda larura kuma sai ki karanta. Mu haɗa shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.